A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon. A insha Allah wannan bidiyon namu zai mana bayani ne ko kuma zai nuna mana ne cikakkiyar hanyar da zamu bi mu mallaki abin da ake cewa Trust Wallet, wanda Trust Wallet dai kun riga kun san cewa uwa ce maba da mama a cikin harkan cryptocurrency. Duk wani mai harkan cryptocurrency, kai dukkan wani mai harkan cryptocurrency da ya daɗe a cikin harkan cryptocurrency, zai wahala ka tambaye shi Trust Wallet ya ce maka ba shi da ita ko kuma bai taɓa amfani da ita ba, domin ita ce kusan za a ce duk wani coin da za a yi listing sabo, kusan ta cikinta ake fara zuwa a saye shi kafin ya tafi sauran cikin exchangeoji. Duk da cewa cikinta ita babu buy and sell, sai dai zallan swapping ake zuwa a yi a cikin swappers da ake da su irin su PancakeSwap da Uniswap da sauransu. So insha Allah wannan bidiyon namu zai nuna maka hanyar da zaka buɗe, cikakkiyar hanyar da zaka buɗe wannan Trust Wallet din. Sannan akwai wasu passphrase, wasu kalmomi na security da ake bayarwa. Gaskiya ina shawartar ka da kai ƙoƙarin ajiye su guri very secure, wato ajiya mai matuƙar muhimmanci inda kasancewa ba za su salwanta ba, domin wannan kusan su ne wallet din. In suka bata, babu wani hanyar da zaka nemi taimako ka samu. Ko ni kaina ba za ka zo ka nemi taimako a kan wannan kalmomin naka sun ɓata ce zan iya maka wani abu, ko na ce zan iya maka ma, na yi maka ƙarya. So dan uwa, Trust Wallet dai kun sani wata exchanger ce mai matuƙar security a kanta. Dalilin haka ne ma za ga ko da screen recording baya yiwuwa a kanta. Za ku kalli ko screenshot, in dai datan ka a buɗe ne a cikin Trust Wallet, ba zai taɓa yiwuwa ba. So wannan dalilin yasa za ku kalli bidiyon nan a cikin wani tsari, za ku kalli kusan na amfani da kyamara ne da kuma waya. So dalilin haka za ku kalli yanayin bidiyon namu, insha Allah za ku ga ya canja da sauran bidiyon da za mu dinga yi. So saboda ita ba zai yiwu a yi direct screen recording a kanta ba, domin tana da tsaron da ko screenshot baya yiwuwa a kanta matsawar datan ka tana buɗe. So nan dalilin yasa za ka ga bidiyon namu, insha Allah za ka ga mun yi shi da waya da kuma kyamara. So wannan dalilin shi ne yasa. So sannan kuma za ka ga ba wani editing akai da wani waye waye, amma za ka ga cikakken method ɗin da muke so mu nuna, insha Allah za ka kalli procedure ya fito daidai yadda muke buƙata. So dan uwa, idan baka mana subscribing ba, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su ke sanar da kai kai tsaye. So dan uwa, wannan Trust Wallet yana da kyau ka buɗe ta in dai aka ce yanzu zaka fara kan cryptocurrency, yana da kyau ka buɗe wannan Trust Wallet. In ma ka fara baka da ita, to yana da kyau ka buɗe ta, domin kusan ita ce kan uwar gami. Mu shiga cikin bidiyon.
Yawa, to yanzu kamar dai inda kuke gani, gani a fuskan waya na ɗaya, waya na da take ƙasan nan. So dan uwa, abin da kamar yadda na gaya maka, zaka fara zuwa cikin Play Store ne. Wannan application na Play Store shi muke cewa Play Store, shine da ake zuwa a ɗauki duk wani kalan application na Android phone da ake amfani da shi a cikinsa. So zaka ce zaka buɗe shi kamar haka. Idan ka duba nan gurin ba gan shi ba, ko da ke kowa dai zai san inda nasa yake. Mu kaddara ko da cikin folder yake, zaka je ka bincika shi a cikin folder wayarka. Yanzu kuma kamar yadda kuke gani, gashi nan ina duba shi, kamar ina ganin gashi nan. So wannan shine Play Store. So na san dai kusan kowace waya tana da shi. In dai ka shiga cikin sa haka, so kaga bai buɗe maka wannan fuskar da ya buɗe mun ba, so zai iya nuna maka sign in a nan daga tsakiya. So already baka da Gmail kenan akan wayarka. So inda har kana da Gmail, da ka buɗe shi, wannan fuskar zai nuna maka wayannan application kala kala haka ga suna a ciki. So idan kuma baka da Gmail ya nuna maka sign in ɗin nan, to za ka yi sign in ne ka shiga cikin Gmail account ɗinka. Idan kuma baka da Gmail account, so ka duba cikin bidiyon mu da akwai link na bidiyon da yanda ake buɗe Gmail ɗin. Za ku ga daga farkon bidiyon na rubuta menene Bitcoin. So insha Allah in ka shiga cikin bidiyon, daga tsakiya tsakiya na fara yanda ake creating din Gmail, kyakkyawan method yanda zaka bi ka creating din Gmail ɗinka. Idan baka da Gmail, insha Allah ka bi ka kalli wannan bidiyon, zaka ga yanda zaka creating din Gmail ɗinka. In kuma ka iya, sai ka creating din Gmail ɗinka. So da ka creating, insha Allah da ka dawo ka zo ka taɓa cikin Play Store ɗinka kamar haka, insha Allah zai buɗe maka wannan guri kamar haka. So da ya buɗe maka, abin da zaka yi next, zaka zo nan gurin da aka rubuta search ɗin nan, zaka zo zaka taba gurin search ɗin nan. So yanda ka taba shi a nan, zaka rubuta sunan Trust Wallet kenan. So zaka rubuta Trust Wallet, zaka rubuta haka kamar haka yanda kuke gani. So dan uwa, kafin ka gama rubutawa ma, in dai har ka yi spelling din daidai, za ka ga ganan alaman ta ya fito haka saman screen ɗin nan kamar yadda kake gani a gefen nan. Za ku ga ganan alaman ita kanta Trust Wallet, za ga rubuta crypto and Bitcoin wallet. So ita ne, karka damu dan baka ga wallet a rubuce ba. Ka ga nan gurin gashi nan Trust Wallet. So amma dai da na fara dai, asalin ita din ne take fitowa, domin duk wani fitaccen application a Play Store, da ka fara rubuta sunansa, insha Allah za ga Play Store sun sa maka shi anan. Dalilin kuwa suna observing din yadda ake yawan searching ɗinsa, ana downloading ɗinsa. So wannan ta sa za ga duk wani fitaccen application da ka fara rubuta sunan shi, za ga Play Store sun sa maka shi anan. So dan wasu sai ka danna kansa kamar haka. So already ni na riga na yi downloading din nawa. So kai idan baka yi downloading ba, da ka shigo nan zai nuna maka install ne a daidai nan, sai ka taba install ɗin nan ka gama install din shi. So da ka install din shi, abin da zaka yi, zaka dan jira shi ne ya gama Rounding kamar yadda kake ga yana mun update yanzu ne ina update din nawa ne. So kamar yadda kake ga yake ina haka zai yi maka yayin da ka zo taba downloading din shi. So zai gama downloading, in ya haɗe, so sai ka fito fuskan wayanka, sai ka zo sai ka neme shi. Muƙaddara ni dai yanzu gashi nan inda na sa shi a cikin wayannan folder din ne. So zan taba cikin wannan folder din kamar yadda kuke gani haka. So za ku ga gashi nan ya fito, ga fuskar sana. So wannan shine Trust Wallet. So zaka bude shi. So yanda ka bude shi haka zai bude. Kuke ina zuwa. So yanda ka bude shi kamar yadda kuke gani haka, zai ce ka cire key. Okay, wannan dai already tsofan Trust Wallet na ne. So za ku ga ina cire key na a jiki, sannan za ku kalli cikin Trust Wallet. To amma kai abin da zai nuna maka shine, zan maka misali yanzu, zan fitar da account ɗina ne, zan je in kai ka gurin asalin abin da zai nuna maka idan ka ɗauko sabuwa. So kaga wannan fuskan. So kana tabawa, in dai ka ɗauko sabo, kana taba shi, wannan fuskan zai nuna maka kamar haka. So da nuna maka fuskan na, abin da ake so kai idan ka taba creating din wallet ɗin nan, ka taba buɗe Trust Wallet, so already nan gurin da aka rubuta "Already have a wallet" nan, shi zaka zo ka taba. So in ka taba, za ku ga zai nuna maka guri kamar haka. Zaka zo zaka danna nan gurin idan fa ka taba creating. So zai ce ka rubuta wayannan kalmomin da ya baka a wancan wallet din, ka rubuta masa a nan gurin. Zaka taba gurin kamar haka, sai ka rubuta kalmomin. So in ka gama rubuta kalmomin, zaka danna wannan important din, zaka ga ya fita, tsofin wallet ɗinka zaka ga ya dawo. So amma sai fa in ka aje wannan kalmomin da suka baka. So yanzu mu za mu nuna yadda mai buɗe sabuwa ne za mu nuna mishi. So kai kuma in ka zo nan, zaka danna gurin da aka rubuta "Create a new wallet" din, wannan blue rubutu, zaka taba shi ne kamar haka. Kai kuma zai kawo maka wannan guri kamar haka. So da ya kawo maka ga wani dan guri, za ku kalli gurin asali a haka yake. So zaka zo ka dan danna shi, zai ticking. So da ka danna shi yayi ticking, zaka ga nan gurin yayi blue shi ma. So da yayi blue, zaka zo zaka danna wannan blue din shi ma, zaka danna shi kamar haka. So dan da ka danna shi, shi ma zai nuna maka wayannan kalmomin. Yanzu barin sake koma baya. Zaka zo zaka danna continue ne. So da ka danna continue, zai nuna maka wayannan kalmomin. So wayannan kalmomin da kake kallo su ake cewa passphrase. So wato su ne security na Trust Wallet. Duk wata Trust Wallet da ka sani, wannan shine security ta. So idan har wannan babu su, so matukar aka ce wayannan kalmomin da kake kallo, aka ce kai missing din guda ɗaya, ka manta shi, kamar yadda na nuna maka in ka zo login, yanda ya nuna mana a can za mu saka kalmomin nan. So matukar ka zo sakawa babu wannan guda ɗayan, ka manta ta, bayan da za a yi wallet ɗinka da dawo. So babban shawarar da zan baka anan shine za ka kwafi wa'annan kalmomin kamar yadda ka kalle su hakan nan, za ka rubuta su a takarda, sai ka samu guri very secure ka ajiye su, don kusan wannan su ne duk wani dukiyar da za ka sa a Trust Wallet. So ya dogara akan wa'annan kalmomin ne. Matukar aka ce wannan kalmomin kai losing ɗin su, to wallahi abokina, ko miliyan nawa ka sa a wannan wallet ɗin, za ka iya asaransa. So da haka ina gargadar mutum, matukar bai ajiye wa'annan kalmomin ba, so wallahi kare ya sake ya sanja waya ko kuma ya sake wayarsa ta faɗi. In ya kuskure ya missing din wayannan kalmomin, to duk abin da ya sa a Trust Wallet ɗinsa, babu inda zai je ya complain a da masa da shi. Kamar yadda kuka sani, sauran exchange na cryptocurrency a suna da gurin help center, wato inda zaka iya zuwa ka kai korafi in wallet ɗinka ta ki dawowa, ta ka kasa dawowa da wallet ɗinka, zaka iya zuwa ka kai korafi, su dan taimake ka su dawo maka da ita. Misali, ko Gmail ɗinka a maka hacking ɗinsa, so amma matukar suna da phone number ka, suna kana da abin da ake cewa ID number na wallet ɗin. So duk wata wallet kun san tana da ID number. Idan ka kwafa ID number da ka ajiye, so ko da an maka hacking na Gmail ɗinka, ana iya bi ta cikin wayar wani a buɗe wancan wallet ɗin, a buɗe account ɗin shi, a shiga help center a musu bayani. So in dai har aka ba su wannan ID number, suna kokari su dawo da su ba mutum dama ya sake sa wani Gmail ɗin akai. So amma Trust Wallet ba ta da irin wayannan hanyoyin, domin ita ce wallet ta farko a duniya wanda ake kiranta decentralized. So duk abin da aka ce decentralized, baya under control ɗin wani community ko gwamnati. Ma'ana every time, every kowane lokaci, 24 hours ita tana nan regularly, zaka same ta normal. Ba lokacin da zaka zo ka bude Trust Wallet a ce maka yau tana maintenance, ma'ana suna gyara, ba za ta shigo ba, kamar sauran exchange da suke. So ita wannan decentralized ne, ita babu lokacin da bata nan, anytime tana nan. Sannan kuma ba ruwanta da number wayanka, sannan ba a connecting ɗinta da Gmail. So wannan shi yasa nake gargadar mutum cewa ya kwafi nambobin nan da ka gansu haka, sai ka kwafe su a takarda. In ka kwafe su ɗaya bayan ɗaya, so da ka danna, sai ka kwafe su, zaka danna continue. Da ka danna continue nan, za su nuna maka wayannan nambobin, amma za su wargaza maka su. Wannan down da kake kallon su, clown din da kake kallon su, za su iya dawo da shi nan gurin, wannan su dauke shi su dawo da shi nan, haka da za su takuɗa maka shi. So za su ce ka shirya shi kamar yadda yake anan. To in dai har ka riga ka rubuce su a takarda, ka san wannan ita ne number one, so ita zaka kawo, ka san wannan ita ne number two, ka san duka, ka gane da yadda suke. So zaka shirya musu shi, sai ka tsallake zuwa gaba. So yanzu bari zan kwafi nawa kamar yadda kuke gani, sai in zo sai mu next step. Kamar yadda kake gani, ni yanzu haka na kwafi nawa a takarda, kuma ina kallon su, ga sunan kamar haka. So already yanzu abin da na gaya maka, kamar yadda na gaya maka, za ka danna continue ne a yayin da ka gama kwafe naka kalmomin, sai ka danna gurin da aka saka continue. So yayin da ka danna, kamar yadda na gaya muku, za ku ga ya cakuɗa su. So yanzu anan wacce ce ta farko da ya nuna mana a can? So ta hanyar nan za ka gane wacce ce ta farko. So yanzu dai already gashi nan ina kallon takarda na, so na kalli wacce ce ta farko. So da haka zan yi clicking akan wannan ta farkon. So da haka zan yi clicking akan ta, ga ta nan kamar yadda kuke kallo. So wannan ita ne, ga ta nan, ina take ma? So wannan ita ne ta farko a can. Za ku kalli ya saka mun babu wani alaman abu nan.
Za ku ga babu wani alaman error, ya karba. So sai ta biyu. So sai ta biyu zan sa masa shi ma ta biyu, wanda ake kira da, gashi nan na take. So ta biyu, so gashi nan, gashi nan ta biyu. So wannan ita ne ta biyu. So yanzu mu kaddara yadda kuka nake jera wannan suna shiga daidai. So mu kaddara ka dan yi mistakes, bari mu saka wani wanda ba ita bane ta uku nan. Za ku ga sun rubuta mana "try" a nan kasan nan da jan rubutu. Za ku kalla, bari ku ga. Ok, na sa daidai. So za ku kalli, gashi nan, ga "invalid order, try again". So already yanzu na riga na saka wrong kenan. Wannan ba position ɗinta bane, ba ita bane ta hudu. So da haka idan ka saka haka ga ya nuna maka wani abun, to kayi ba daidai ba, ka saka wacce ba position ɗinta take ba. Sai ka dawo, sai ka danna back. Idan ka dawo sai ka danna back ɗin nan, da yayin da ka danna back zai sake dawo maka, ya sake nuna maka ainihin yadda jeran su yake. Sai ka sake duba ka ga wacce ce kai mistake. So idan babu wacce kai mistake, sai ka sake komawa, sai ka sake daukowa wacce ce ta farko. So yanzu kamar da kuke gani, gashi nan, kun ga yanzu already haka, gashi nan na sa na farkon nan amma na yi wrong. So zan sake koma baya, sai sake danna continue. So wannan shine dai hanyar kusan za a ce verification nata, wanda idan har ka jera kalmomin nan daidai, so ya nuna cewa ka kwafi wa'annan kalmomin daidai kenan. So yanzu haka gashi nan kun ga na sa ta biyu. So zan nemi inda ta uku take sai in sa, ai ta biyu. So da na sa ta biyu, zan nemi inda ta uku take sai in saka. So kun ga wannan ma ba daidai na saka ba. So wannan hanyar ita ne hanyar da za su gane cewa ai ka saka asalin abin da suka baka, ka kwafa. So wannan shine abin da muke cewa KYC sensor. So yanzu zan koma baya, zan sake koma, zan sake shigowa in saka. So da na saka, zan yi sauri yanzu, zan shirya su saboda kada bidiyon ya ja mana lokaci. Sorry, saboda kada bidiyon ya ja mana lokaci. So gashi nan dai, wannan ita ne ta farko. So okay, so gashi nan dai, wannan ita ne. So ban rubuta su duka bane ni ma, just kawai na dan rubuta kowanne, na dan rubuta farkon sunan shi ne. So shi sa ake dan samun matsalan nan. So gashi nan zan saka ta biyu. So ga ta biyu, za ku ga na saka daidai. So za ku ga na saka document nan ta uku. So za ku kalli abin yana shiga, in dai har daidai ka sa yanda ka ga yake shigan nan, haka zai dinga shiga maka a naka kai ma. So sai ku kula sosai da yanda procedure yake. So wannan ita ne ta huɗu mu. So za mu je mu ɗauka ta biyar, sai mu ɗauka wannan ita ne ta biyar. Za ku kalli gashi nan kowanne yana shiga normal. So da mun sa wannan, za mu je mu nema ta shida. So wannan ga ta nan, ita ma ta shiga daidai. Sai mu zo mu nema ka, sai mu je mu nemi ta bakwai. So wannan kun ga ita ma ta shiga daidai. So sai mu zo mu nema ta takwas. So ga ta takwas ma ta shiga normal. Sai kuma abin da ake cewa ta tara. So ita ma gashi nan ta shiga normal. So sai mu saka ta 10. So da mun sa ta 10, sai mu saka ta 11, sai kuma ta 12. So kun ga already na riga na saka su daidai. Za ku ga idan kuka lura a gefen nan sun rubuta mini abin da ake cewa "well done". Za ku ga gashi na kasa sun rubuta mu "well done" da green rubutu. So abin da zan yi anan, sai in danna done kawai. So da na danna done nan wana, shikenan ka bude Trust Wallet. Za ku ga gashi nan sun rubuta mu "Your wallet was successfully created". So sai ka danna done. So yanda ka danna done, zai kawo maka cikin fuskar wallet ɗinka kamar haka. So dan wannan shine fuskar abin nan Trust Wallet da ake faɗa maka. Ita ne wallet da zaka samu duk wani kalan cryptocurrency na duniya a cikin ta. So amma abin mamaki, za ka ga yanzu kwata kwata Bitcoin, abin nan coins da suke ciki ƙwaya huɗu ne. So wayannan su ne coins da ake samu duk sanda aka buɗe ta. Za ku ga na farko gashi nan Bitcoin, Ethereum, BNB, sai kuma BNB Smart Chain. Wannan bakin kukula shine BNB, shine BNB Smart Chain, wanda ake siyan dukkan wani coins da shi a cikin Trust Wallet, wanda yake wanda BEP20. Idan muka ce BEP20, kowa da ya san blockchain ne na BNB, wato na masu Binance wanda suka yi shi. Wannan coins biyun duka su ne coins din BNB, su ne Smart Chain, wannan Smart Chain, wancan kuma BNB. So da haka da ka buɗe wannan, abin da zaka fara bukata, to idan wani coins, duk wani coins kamar yadda na gaya muku, ana sayan sa a Trust Wallet, sai dai in mutum bai san swapper da zai je same shi ba. So wannan ba buy and sell, sai dai swapping ne ake a cikin sa. Za ku ga wannan guri da aka saka dApps nan, da ka taba shi, so wannan bari ya clearing din shi saboda tsofan record na abin nan dina ne. So da ka taba wannan dApps, wato method da za a sai coins a ciki ne. Amma da farko kafin ka sai coins a ciki, dan uwana, sai ka turo wannan coins din da ake cewa Smart Chain. Za ka kalle shi. So wannan shi ake fara turowa. So wannan Smart Chain kuma za ka yi amfani da Binance ne, ka je kai P2P ka sayo dala. In ka sayi dala, sai ka sayi BNB din a ciki. Da ka sayi BNB a Binance, sai ka turo shi cikin nan. Idan kuma baka da Binance, zaka iya amfani da OKX. OKX ma exchanger ce wanda ake yin P2P a cikin ta. Sannan akwai KuCoin, ita ma exchanger ne da ake yin P2P a cikin ta. Sannan kuma akwai Huobi Wallet. Huobi ma ana P2P a cikin ta, sannan da sauran exchangeoji. So wayannan su ne dai wallet din da ake P2P a cikin su a siyo dala direct daga banki. So ita Trust Wallet ba za mu ce ba a siyan dala a cikin ta ba, ana siya, amma method din kusan in ka siya sau ɗaya a wata shi kenan, ba za ka ƙara baka ba. Kusan za mu ce shine ma hanyar da masu arbitrage trade suke amfani su sayo dalar da su siyo dala a 45,000, su zo su sayar da ita 52,000. So wannan Kaga method ne wanda da an ba su dama sau ɗaya ne kawai a cikin Trust Wallet. So amma mafi ingancin hanya dai ana siyo Smart Chain ne a ciro cikin wannan wallet din, sai a je a yi swapping din duk wani kalan coins din da ake. Abin da yasa ake amfani da wannan Trust Wallet din, so ita wallet ce wanda za a ce kusan swapping ake a cikin ta. So swapping da ake a cikin ta kuma, duk wani kalan crypto in ya fito, kafin ya shiga cikin wata exchange da za a je a dinga buy and sell din shi, dole yana zama a cikin PancakeSwap ne ko Uniswap ko SushiSwap. So a wannan swapping kuma dole swapping nashi zaka je kai, ma'ana zaka je ka bada wani coins ne a canja maka, a baka wannan coins din sabon da ya fito. So kafin a yi listing nashi a exchange kenan nake maka magana. So inda zaka bi ka je cikin wannan swapper don ka je ka canja wannan Smart Chain din naka da wani coins da kake so, shine zaka zo ka danna dApps nan. So yanda ka danna dApps, so ga swapper da nake ga muku ta PancakeSwap, ga ta na farko. So ga nan Uniswap. So wannan swapper guda biyun babu swapper da suka kai su girma a cikin Trust Wallet. Za ka ga ta nan PancakeSwap, wannan Uniswap exchange. So ta uku su shine za a ce SushiSwap, wanda za a ce a girma dai babu sama da su. So yanzu bari mu bincika SushiSwap din ma, kaman ta yi sama. So amma dai ita ma tana nan a cikin Trust Wallet, za ku same ta dai ka bincika. So nan duka swapper ne, za ka kalle su. So ita ma dai SushiSwap tana nan a cikin Trust Wallet, ana swapping da ita da sauran token da sauransu. So za ku kalli gashi nan Silido, duka ana swapping a cikin su da sauran exchange. To dan wa wannan su ne guraren da zaka zo ka sami exchange abin nan, swapper da ake siyan coin da ita a cikin Trust Wallet. Mukaddara yanzu ina da BNB Smart Chain, zan taba kan abunan Pancake Swap nawa ne kawai in shigo ta idan na zo da niyyar siyan wani coins. To kamar yadda kuke gani, abunan ita Pancake Swap za ta buɗe mun guri kamar haka, za ta ce na yi connecting din wallet ɗina, sai ni connecting. So da na yi connecting, za ku kalli nan gurin ga dan wani alaman wallet. So idan connecting na bai yi ba, za ku kalli nan gurin an rubuta mini "connect wallet". So zaka taba gurin sai kai connecting din wallet. Da kai connecting din wallet ɗinka, so wannan shine fuskar Pancake Swap. So za ka ga nan sama ta sa maka BNB, ƙasa kuma ta sa maka Cake. So nan gurin za ku ga an saka balance, sai aka saka zero. So nan ma balance, sai aka saka zero. So idan da ina da Smart Chain wanda zan yi swapping da shi, so za ku ga bayan balance din za ku ga adadin Smart Chain nawa. So sannan nan kuma zan zo in canja, sai in ɗauka coin ɗin da zan siyo ɗin da shi, sai in danna gurin nan. So da na taɓa gurin nan, za ta buɗe min guri kamar haka. Za ka ga su nan coins kala kala a cikin abin nan ita Pancake Swap ɗin. So zan zaɓi coins da guda ɗaya. Yanzu mu kaddara wannan coins na Chimus, a ce shi na zo siya a cikin Pancake Swap ɗina. So da na zo kawai zan taɓa kansa ne kamar haka. Kun gan shi zai shigo, zai zama ya zauna a nan. So zan zo adadin BNB na, sai na saka amount ɗin. Mukaddara sai in ce ina da BNB 0.02. So BNB 0.02, so zaka je ka duba price nashi a Binance. So in baka da Binance, ka yi amfani da OKX ɗinka. In baka da OKX, ka yi amfani da Huobi. So za ku ga adadin coin ɗin da za a bani idan na saka 0.02 na BNB. So da na danna wannan, zan cire wannan abu na kifa ɗin ne. Nan gurin da kuka rubuta "insufficient BNB balance" nan, za ga yayi green ne a gurin. So da yayi blue, zaka taba gurin. Da ka taba gurin, zaka kalli ya kai ka gurin da zaka yi swapping. Da ka danna, zai nuna maka ka cire key ɗinka idan da key akan Trust Wallet. In baki kuma, zai tafiya maka swapping direct. So da ya maka swapping, dan uwa, za ka zo ka buɗe coin ɗin nan a cikin Trust Wallet ɗinka. Za ka ga Smart Chain ɗinka nan ya ragu, za ka ga coin ɗin kuma ya fito a nan gurin. So amma sai ka yi adding ɗin wannan coin ɗin nan. So yanzu mu kaddara coin, idan kuma kana so ka yi adding na coin a cikin Trust Wallet, nan gurin zaka zo ka taba. So zaka taba gurin nan kamar yadda kuke gani, nan gurin da aka rubuta searching ɗin nan. So za ka ga sauran coins da ban buɗe su ba, za ka ga su Polkadot, su Ethereum Classic, su ga su nan dai, su abunan Dogecoin, duk ga su nan kala kala kalan crypto wanda ban buɗe su ba. So yanzu in kana so ka bubuɗe su ka gani, duk zaka dinga dan taba nan gurin maballin nan ne ka dinga bubuɗe su. So duk wanda ka buɗe, insha Allah zaka dawo zaka same shi a cikin wallet ɗinka. So ka kalle su sun fito. So idan har misali ka zo siyan wani bakon coin ne, sai ka zo nan gurin ka duba, baka kalle shi ba anan. So abin da zaka yi, zaka je ka nemi contract address din shi ne. So idan ka samo contract address na wannan coin din, so shine zaka zo ka taba nan gurin, sai ka danne gurin nan. In ka danne gurin nan, sai ka paste din wannan contract address. Da ka paste, idan coins din ya fito, sai ka kunna shi. In bai fito ba, zaka zo ka taba nan gurin da aka saka "add custom token". Zai kawo maka guri kamar haka. Da ya kawo maka guri kamar haka, zaka zo ka canja blockchain. Yanzu ga dai Ethereum. Idan coin ne yana wanda Ethereum blockchain, so ba sai ka canza ba, zaka danna pasting ne kawai, wallet address din zai fito. Zaka ga sunan coins sun fito da decimal nashi da kuma symbol nashi zai fito. Idan kuma coin yana under BEP20 ne, so zaka taba gurin da aka rubuta Ethereum ɗin nan ne, sai ka zo sai ka ɗauki Smart Chain. Da ka ɗauki Smart Chain, to ka mayar da shi BEP20 shi, sai ka zo sai ka paste din wannan contract address din da ka kafo. So contract address ɗin nan zan nuna muku yadda ake zuwa a nemo shi. Shi kuma contract address, zaka ga misali mutum ya ce maka je ka sai coin kaza, sabo ne, yana da kyau, ko kuma za ga a cikin wani group naku ana advising naku ku je ku sai coin kaza. So zaka ga cikin group din dole ne zai zama za su turo muku contract address din coin din. So idan suka turo muku wannan contract address na coin din, so shine zaka kwafa. Idan ka kwafa, zaka je ka samu cikin Trust Wallet naka, sai kai pasting. So mukaddara yanzu ni misali yanzu haka a ce bani da contract address na coin din. So misali yanzu a ce ga wani contract address na wani token, bari mu misali da shi. Zamu danne kansa mu kwafe shi, sai mu je cikin Trust Wallet namu. So da mun koma cikin Trust Wallet namu kamar haka, so zamu zo yanda ake wannan hanyar da ake buɗe wallet akan Trust Wallet zan nake nuna maka. So.
So da ka bude haka, ka kuma contract address ɗinka, zaka zo nan gurin ka taba. So da ka taba shi, saman da aka rubuta "Start token" nan, kamar yadda na ga maka, zaka danne ne, sai ya nuna maka pasting, sai kai pasting. So da kai pasting kamar haka, zaka ga gashi nan already coins din ya fito. So kamar yadda na ga maka, idan ka sa ka kalli bai fito ba, so wannan dan rubutu da aka rubuta "Add custom token" nan zai fito maka kamar a nan gurin ne. So da ka taba kansa, shine zai kawo ka gurin da nake maka misalin nan. So kun ga coin din yanzu baya under Ethereum, yana BEP20 ne, yana Smart Chain. So yanzu ko da na yi pasting na contract address, za ku kalli sunansa bai fito ba da YY. So zaka zo zaka canja ne ka mayar da shi kan blockchain din da yake. So zan mayar da shi kan blockchain na Smart Chain. So sai yanzu danna pasting. So da na danna pasting, za ku kalli ga sunansa, ga symbol, ga decimal ya fito. So sai ka zo sama, sai ka danna done. So already da ka danna done din, za ka ga already ka bude coins din. So da ka fito cikin Trust Wallet ɗinka, za ka zo ka samu coin din, gashi nan za ku kalle shi. So wannan shine hanyar da ake bi a buɗe sabon token a cikin Trust Wallet. So haka idan siyan coin din kake so ka yi, so already na gaya muku sai ka siya wannan coin na Smart Chain din da shi ake swapping din a cikin PancakeSwap. So already kana da wannan BNB, zaka iya zuwa sai ka shiga nan kamar yadda na nuna muku, sai ka zo kai select din PancakeSwap. Idan coin yana BEP20, shi ake samu a PancakeSwap. Idan kuma yana under Ethereum, shi kuma a Uniswap ake samu. So zaka zo ka taɓa PancakeSwap kamar yadda na nuna muku. PancakeSwap naka za ta iya nuna maka connecting, sai kai connecting. So idan kuma bata nuna maka connecting ba, dama can kai ka riga kai connecting, to za ta zo za ta buɗe maka fuskanta ne kamar haka. Yanzu bari mu yi dan setting. So za ta buɗe maka fuskanta ne kamar haka. So zaka zo gurin already BNB na ga muku da shi ake swapping. So in ka zo shi ba za ka taba shi ba, za ka zo za ka danna wannan tick din, za ka canja shi ne. So da ka taba shi, zai shiga daga cikin PancakeSwap naka. So already kun ga coin din yanzu da muke so mu nuna muku bakon coin ne. So haka zaka zo ka danne tsakiyar kun search din shi ma, sai kai pasting din na wannan address din. Da kai pasting din, zaka ga coin din ya fito. So already ina da shi, kun ga ya fito. To idan naka bai fito ba, zai dan nuna maka wani blue anan, zaka taba. So da ka taba, zai dan nuna maka wani dan rubutu haka, zai dan nuna maka wani guri da zaka yi ticking. Da kai ticking nashi, zai nuna maka continue anan. Da ka taba, so za ka ga coin din yayi adding, ya fito cikin Trust Wallet ɗinka, ya fito cikin PancakeSwap ɗinka. So yanzu kun ga coin ɗin nan gashi nan ya fito. So already yanzu idan a ce siyan coin nan zan yi, so mu kaddara BNB na yana nan 0.01 ne. So da na sa 0.01 ɗin nan, da ta fito, za ku kalli gashi nan adadin coin din da za a bani. So da na danna nan gurin, zan danna nan gurin, sai na je na yi swapping din shi. Very simple method da ake bi a sai coin kenan a cikin Trust Wallet. A dan wannan bidiyon namu na farko kenan akan Trust Wallet. In Allah da akwai abubuwa daban-daban da ba mu nuna muku a wannan bidiyon ba akan Trust Wallet. Insha Allah za mu muku bidiyo na biyu, kama daga yadda za ka yi ka nemo wani token a cikin Trust Wallet din kansa, kama daga yadda za ka yi ka yi bincike ka samu abunan adireshin coin da waye-waye, da kuma kamar yadda za a ce za ka je ka duba chart kamar irin guraren nan, kamar yadda za ka je nan kuma ka shiga abuna cikin Coin Market Cap kai bincike a kansa. So insha Allah wannan bidiyo ne na farko akan yadda ake buɗe Trust Wallet din. Insha Allah ka dinga biyo mu a wannan channel din, zaka kalli bidiyo na biyu wanda zamu karasa maka cikakken bayani, wanda daga wannan bidiyon din insha Allah na san zaka fahimci komai akan abin da yake a cikin Trust Wallet. So wannan ita ne Trust Wallet coin abunan swapper da ake zuwa a sabon cryptocurrency akan ta, wanda daga kanta ne coins zaka samu tukunna ake zuwa a yi listing ɗinsa a sauran exchangeoji. So wannan ita ne babbar wallet din da za a ce ya kamata a ce in zaka fara harkar crypto a ce ka mallake ta. So dan wa idan baka mana subscribing ba, ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar karrawa, ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su ke sanar da kai. Mun gode, mun gode.